Rundunar 'yan sandan Najeriya ta gargaɗi wanda ke yin kalaman tunzura jama'a. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta gargaɗi ɗaiɗaikun 'yan ƙasar da kuma ƙungiyoyi kan yin kalaman da za su iya tunzura jama'a ko tayar da ruɗani a ƙasar. Gargaɗin na zuwa ne bayan da ake samun rahotannin tashe-tashen hankula a wasu sassan ƙasar sakamakon matsalar ƙarancin takardun sababbin kuɗin ƙasar. A wata sanarwa da rundunar ta fitar ta hannun jami'in hulɗar jama'a Olumuyiwa Adejobi, rundunar ta ce kiran ya zama wajibi yayin da rundunar ke samun bayanai game da yadda wasu ke mayar da martani tare da furta kalaman da za su iya janyo tashin hankali a ƙasar. Sanarwar ta ce mutanen kan yin kalaman da za su iya tunzura jama'a domin aikata wasu abubuwan da suka saɓa wa doka domin cimma wata manufarsu. A don haka ne rundunar take kira ga 'yan ƙasar da su kwantar da hankalinsu su kuma rungumi zaman lafiya a yayin da gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa tana ɗaukar matakan da suka dace wajen magance matsalar ƙarancin kuɗi da na man fetur tare da daidaita al'amura. Haka kuma sanarwar ta kira ga 'yan ƙasar da su kaucewa duk wani abu da zai iya tayar da ruɗani da kuma lalata dukiyoyin gwamnati da duk abin da zai iya kawo cikas ga zaɓen ƙasar. Rundunar 'yan sandan ta ce tana aiki da wasu hukumomin tsaro don tattara bayanan sirri domin tabbatar da zaman lafiya don gudanar da harkoki cikin kwanciyar hankali.